Zai dube shi da rahama kuma ba zai azabtar da shi ba.
Hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce,
Allah zai kare shi daga talauci da musiba.
Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a rufe masa ƙofofi 30 na tsanani a rayuwarsa.
M Color TV, haske yaye duhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da ni Fatima Usman Aliyu a wannan gidan TV namu mai albarka na M Kwalo TV. Yau ma kamar kullum a cikin shirinmu na ilimi hasken rayuwa, muna ɗauke da sabon shirin da za mu gabatar muku a wannan lokaci akan falalar goman farkon watan Zulhijja. An karɓo hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, rana 1 ga watan Zulhijja ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Annabi Adam alaihi salam.
Rana ta 2 ga watan Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, ya fitar da shi daga cikin kifin da ya haɗiye shi. Wanda ya azumci wannan rana yana da lada kwatankwacin wanda ya raya shekara da ibada.
Rana ta 3 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi Zakariya, ya ba shi haihuwa. Duk wanda ya azumci wannan ranar, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi dukkan addu'o'insa na alkhairi.
Rana ta 4 ga watan Zulhijja ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Duk wanda ya azumci wannan ranar, Allah zai kare shi daga talauci da musiba.
Rana ta 5 ga watan Zulhijja ita ce ranar da aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Duk wanda ya azumci wannan rana ta 5 ga watan Zulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga munafunci ko azaban kabari.
Rana ta 6 ga watan Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi buɗi na alkhairi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya azumci wannan rana, Allah zai dube shi da rahama kuma ba zai azabtar da shi ba.
Rana ta 7 ga Zulhijja ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a rufe ƙofofin wuta. Ba za a buɗe su ba har sai waɗannan kwanaki 10 sun wuce. Duk wanda ya azumci wannan ranar, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a rufe masa ƙofofi 30 na tsanani a rayuwarsa, sannan kuma a buɗe masa ƙofofi 30 na sauƙi.
Rana ta 8 ga watan Zulhijja ita ce ranar da ake kira da ranar Tarwiyya. Duk wanda ya azumci wannan ranar babu wanda ya san adadin ladan da za a bashi sai Allah.
Ranar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar da ake hawa Arfa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa duk alhazan da suke wurin hawa Arfa. Wanda kuma bai samu zuwa aikin hajji ba, idan ya azumci wannan rana ta 9 ga watan Zulhijja, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa na shekarar da ta gabata da ma shekarar da take tafe.
Ranar 10 ga watan Zulhijja ita ce ranar layya. Duk wanda Allah ya hore wa abin da zai yi layya, idan ya yanka dabbarsa, ɗigon jini na farko da zai ɗiga a ƙasa zai zama gafara a gare shi da iyalansa.
An so wanda zai yi layya da wanda ma ba zai yi ba, ya kame bakinsa har sai bayan an dawo daga sallar Idi, sannan ya ci abinci ko wani abu daga cikin layyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada wacce ta fi dutsen Uhudu girma da kuma nauyi.
Raba namanka kashi uku, na farko sadaka, na biyu kyauta, na uku domin iyalai.
Allah ya ba mu ikon azumtar dukkan waɗannan ranakun, kuma ya sada mu da falalar da ya tanadar ga masu ibada a wannan ranakun. Amin ya Allah. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar mu mai albarka ta Mkolo TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da tunatarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
M Color TV, haske yaye duhu.